Sakin Wawa, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin rashin kula, bata san wata mota ta sa signal ba. Fatima ta bugi bambar motar da ƙarfi. Take duka motocin suka haɗe gami da samar da accident. Gaba ɗayansu suka sume. Hayaƙi ya fara tashi daga injin motar Fatima. A guje aka nufe su don ceton ransu. Hajiya Kaltum na zaune tana waya. Direbanta ta ji ya tsaya sanadin go-slow. Ɗagowa ta yi don duba abin da ke faruwa. Motar Fatima ta gani. Gabanta ne ya faɗi tana duba lambar. Tabbas motar Fatima ce. Ta faɗa tana saurin fitowa. Direban ta ma ya yi fakin ya bi ta da sauri. Kutsawa take cikin mutane tana faɗin, "Fatima, me ya same ta?" Ganin hamshaƙiyar mace ce, kowa ya matsa. Ambulance ce ta iso, aka kwashe su zuwa asibiti. Kaltum ce ta nufi motar Fatima ta ɗauko bag ɗinta, sannan ta zare key ɗin. Shiga kiran Alhaji Kabir ta yi, ringing biyu ya amsa, cikin tashin hankali ta ce, "Mu haɗu a Aminu Kano Hospital yanzu." Ta kashe wayar. Da hanzari ta hau mota, direba ya bi bayan ambulance suka nufi asibiti. Alhaji Kabir bai tsaya ba, shi ma ya nufi asibitin. An shigar da su Fatima A&E ward. Oxygen aka sanya musu su duka biyun. Bayan an yi nasarar tsaida jinin da ke zuba daga cinyar matashin saurayin da abin ya faru da shi. Fatima aka ɗaure mata kanta da bandage. Tsoratar da suka yi ne ya sa suka shiga dogon suma. Alhaji Kabir na zuwa, Hajiya Kaltum ta sanar da shi abin da ya faru. Hankalinsa ne ya tashi, ya nufi wajen doctor. A tare suka shiga ɗakin. Waya ya kira ya sanar da Alhaji Muhammad da sauran family abin da ya faru. Kafin wani lokaci, asibitin ya cika da 'yan uwan Fatima da na wannan matashin, wanda yake ɗa ne ga hakimin Sumaila, yayan mijin ƙawar Fatima Binta, Aminu Sumaila. Su Kamal sun je gidan Baba kenan, suka ga direban Alhaji Kabir ya zo ɗaukan su. An ce Fatima ta yi accident. Gaba ɗayansu suka nufi asibitin, har Kamal da Usman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe? Cewar Umma wacce take waya da Abba. Kamila da har yanzu jikinta ba ƙarfi, ta buɗe idonta gabanta na faɗuwa. Ganin Umma cikin tashin hankali. Gani nan zuwa asibitin nema. Allah ya bata lafiya. Kausar ta ce, "Waye ba lafiya, Umma?" Hajiya Fatima ce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kamila sai ta tashi, jin an ce Fatima wacce ake cewa mahaifiyarta ce. Umma na fita ta fashe da kuka tana fatan Allah ya bata lafiya. Umma ce ta dawo ɗakin tana faɗin, "Taso mu je asibitin." Da hanzari ta tashi tana faɗin, "Tom." Sosai Umma ta ji daɗi ganin yadda ta nuna damuwa ga Fatima. Ta san a hankali za ta saki jikinta. Fatanta dai Allah ya taƙaita wahala. Fatima ta farfaɗo, ta ga yadda aka baibaye ta ana ta faman murna. Baba ta gani a zaune a kan plastic chair yana ta yi mata tofi. Sai ta sa kuka tana faɗin, "Don Allah Baba, ka yafe min. Na san rashin jin maganar ka ne ya sa na yi hatsarin nan. Da na mutu me zan ce wa Ubangiji?" Kamal da Usman ne za su juya. Ya Gwalgwal ta ce, "Ina za ku je?" Kamal da kansa ke ƙasa don kowa ma kunyarsa yake ji. Gani yake kowa ya san abin da ya yi. Baba ya dafa kanta yana murmushi ya ce, "Na yafe miki Fatima, na yafe miki duniya da lahira." Su Umma ne suka shigo. Kamila da take sanye da ƙaton hijab ɗinkin jalabab milk colour. Sallama Umma ta yi, a tare suka amsa. Baba na juyowa, ko a cikin dubban jama'a ya ga Kamila, ya san jininsa ce. Fatima ta ji daɗi ganin Kamila ta zo. Ya Gwalgwal ta ce, "Wannan Kamila ce?" Alhaji Kabir ya ce, "Eh Hajiya, ita ce." Baba ya ce, "Ya nan jikata, ashe da rabon zan ƙara ganin ki a duniya." Da gudu ta nufi dattijon mai cike da haiba da kamala. Jikinsa ta faɗa ta saki wani marayan kuka. Fatima ma sai ta hau kuka. Ƙwalla ta cika wa Umma da su Kamal ido. Tausayinsu ne ya kama su. Ya Gwalgwal ta juyo baki tana faɗin, "Su bar wannan kukan, a asibiti suke.
Likita ya ƙara duba Fatima, ganin babu wata damuwa ya sallame su. Kamila ta riƙe hannun Baba gam, tana jin ƙaunar kakan nata. Kowa ya yi mata ya jiki, amma banda Kamila. Su Yagwalgwal sai nan nan suke da jikar tasu. Kamal sai satar kallon Kamila yake, yana fatan ta yafe masa. Tun lokacin da asirinsa ya tonu ta fita harkarsa, ko sannu ba ta ƙara haɗa su ba, daga ita har su Abba. Umma ta ce, ko za mu bar ki wajen baban ne? Da alama yau auren ne ya tashi. Ha ha ha, gaba ɗaya aka yi dariya. Abba da Umma ne suka yanke shawarar a tafi da Kamila ta kwana 2 tare da kakanninta, duk da har yanzu jikinta ba ƙwari ya yi ba. Fatima, Mommy ta ji daɗi, don hakan zai ƙara sanya kusanci a tsakaninsu. Alhaji Kabir ne zai maida su. Kamal ya ce shi zai kai su gida. Duk abin da yake, Abba da Umma in banda harara babu abin da suke aika masa. A dole Alhaji Kabir ya baiwa Kamal, shi ya ɗauki su Baba da Yagwalgwal da Kamila zuwa gida. Alhaji Kabir ya ɗauki Momi suka tafi. Don alhamdulillah abin ya zo da sauƙi. Abba kuma ya ɗauki su kaka su ma suka yi gida. Tunda suka shiga gidan, Baba yake musu nasiha. A nan ne su Usman suka fahimci su Baba ba su san komai game da Kamila da yadda aka yi auren ba. Usman ne ya zauna ya fayyace wa Baba komai har zuwa cikin da Kamila take ɗauke da shi. Kamila da ta bi kakarta aka ba ta ɗaki ta zauna, sai hancinta yake jiyo mata ƙamshin miyar albasa. Yagwalgwal da take falonta tana ba da umarnin a girka abinci da baƙi. Ta ga Kamila ta fito, cikin kulawa ta ce, akwai abin da kike buƙata ne? Kamila ta ce, ƙamshin miyar albasa na ji, shi ne nake so. Yagwalgwal ta murmusa tana faɗin, kai wannan mai gida nawa da kwaɗayi yake, koma ki huta, yanzu zan kawo miki. Cikin murna Kamila ta ce, ashe dai na canka, to ki yi sauri 'yar tsohuwa. Yagwalgwal ta dungure mata kai tana faɗin, oh su Hajiya sun sha ɗawainiya. Da kanta ta yi mata miyar albasa wacce ta sha daddawa da tarugu da naman rago, har da tuwon samobita ta yi mata. A can falon Baba kuwa, sosai ya nuna jimamin halin da Baffa ya sa jikarsa. Sai yanzu yake ina ma ya bari Fatima ta taho da ɗiyarta. Cikin ƙasƙantar da kai, Kamal ya ce, don Allah Baba, ka roƙa min yafiyarta, ko don darajar abin da Allah ya azurta mu da shi. Baba ya ce, kar ka damu Kamalu, ai komai da sanadi, kuma babu wanda ya isa ya kauce wa ƙaddararsa. Za su tafi kenan, aka shigo musu da abinci. Baba ya ce, ku zauna ga abinci. Kamal ya ce, alhamdulillah. Usman ya ce, ni kam babu inda zan je. Duk inda kulu washrabu hani'an take, muna nan, don sai na yi hani'an wallahi. Ha ha ha, ya ƙarasa da dariya. Kamal kamar ya dake shi, don a yanzu lallaɓawa kawai yake a shawo masa kan Kamila, wacce ya riga ya gama ɗora rai da ruhinsa. Baba ya yi murmushi, ɗan lokaci ɗaya ya ji yara sun shiga ransa. Sai ya ce, yauwa, Asmanu. Su duka ukun suka ci abincin, tuwon shinkafa ne da miyar egusi, sai fried rice da salak. Sosai Baba ya ji daɗin zama da su. Cikin lokaci kaɗan suka shaƙu da su Kamal. Sai da Kamila ta ci ta ƙoshi, sai kuma amai. Cikin tausayawa Yagwalgwal take mata sannu. Bayan ta gama ta ce, me zan kawo miki? Shawarma, cewar Kamila. Yagwalgwal ta ce, to meye kuma hakan? Bari a sanar da malam, don ni ban san wannan abun ba. Da kanta ta shiga falon, su Kamal na shirin tafiya. Ƙara gaishe da ita suka yi. Ta ce, malam, wannan 'ya duk abin da ta ci sai ya dawo. Yanzu wai shawarma yake ko me ma take so, ni kam ban san abincin nan na zamani ba. Tamkar Kamal zai yi kuka haka ya ji. Jin shi ya ci ya ƙoshi, ita kuwa ta kasa, duk sanadin abin da ya yi mata. Usman ya ce, bari mu je yanzu mu kawo mata Hajiya. Yagwalgwal ta ce, a mun wahalar da ku, tun safe kuke ɗawainiya, Allah ya yi muku albarka, mun gode. Fita suka yi, Kamal ya ce, Allah sarki my wife, Da na san haka ne zai faru, da ban yi ba. Na san ba a aure a kan aure. To idan da da gaske kana tausaya mata, a zubar da cikin yaudarar mana, cewar Usman yana hararar Kamal ɗin. Ai ba shege ba ne da kake wani faɗin a zubar. To na rantse da Allah duk duniyar nan babu wanda ya isa ya zubar min da cikina na bar shi, ya faɗa idanunsa sun yi jajir tsabar bala'i. Usman ya ja tsaki yana ganin duk shi ya jefa su cikin wannan cakwakiyar. Sai kamun ƙafa suke don kawai a yafe musu kuskuren da suka yi. Tarkace har da banza Kamal suka siyo, shawarma kuwa tamkar mutane 10 ne za su ci. Da bags manya suka dawo. Baba ya dinga godiya da hidimar da suka yi. Sai da suka tafi ya shiga ya kai musu kayan da kanshi. Yanda suke yabon Kamal shi ya ƙara tunzura zuciyar Kamila. Ji ta yi shawarmar ma ta fita a ranta. Ɗakin ta bar musu tana fushi. Ya Gwalgwal ta ce, "Kai, wannan ciki akwai surfa. Ko fushin na meye ma?" Baba ya ce, "Kin san sai an yi mata uzuri. A ci gaba da haƙuri da lallashi kawai." Suka bi ta suka dinga ban baki da rarrashi. Sai lokacin ta sa kuka tana faɗin, ba su san abin da ya yi mata ba ne, shi ya sa suke ganin kamar mutumin kirki ne. Ya Gwalgwal ta ce, "Amma duk da haka, bai cancanci wulaƙanci haka ba, ko don darajar iyayensa. Da ya so cutar da ke, ba zai kai ki gidan nasu ba ma. Zai iya salwantar da rayuwarki baki ɗaya. Ki tuna, wanda yake alhakin kulawa da ke, bai yi ba, ya bashi, don wani tsautsayi ya gifta kuma ki kasa yafe masa?" Kamila dai ta ƙi ji kuma ta ƙi gani. Washegari Fatima da su Nihila suka zo. Tunda aka nuna musu Kamila a matsayin antinsu suka nace mata. Dukansu suna kama, sai dai Nihila da Kamila kamar ta fi fita sosai, don babu inda suka bar Fatima. Ammar da Amjad ne suka ɗauko babansu, duk da su ma suna yanayi. Ganinsu ya sa Kamila jin daɗi. Maryama ma ta janyo ta jiki, sai abin ya yi wa kowa daɗi. A nan ne Ya Gwalgwal da Fatima suka tattauna game da matsalar Kamal da Kamila, duk da ba su ji daɗin abin da ya yi ba, amma sun ɗauki hakan a matsayin rashin sani. Momi da Ya Gwalgwal suka dinga yi mata wa'azi da nuna mata girman miji da matsayinsa. Fatima ta nuna ko ba ta yafe masa don kowa ba, ta yafe masa don darajar riƙon da mahaifiyarsa ta yi mata. Babu abin da ta tuna sai irin kukan da Umma take lokacin da aka ce tana da ciki. To mai sauraro.